Wani kuwa Zainab, da Allah har yanzu akwai irin wa'annan matan wanda in sun yi aure zaki ga sun shafa tsawon shekaru ba su fito ba?
Wai daga cikin gidajensu?
Eh.
Su je unguwa? Su shafa tsawon shekaru? Kin taɓa ganin wanda hakan ya faru da shi ne?
Eh, na dai taɓa samun irin wannan labarin. Akwai wata da ta kamar dai, amma dai ta kwana biyu, ta shafa shekaru masu yawa bata fito ba, don da fitowar ta ma sai da 'ya'yanta suka raka ta gidansu.
Wai Allah. Gidansu wanda aka haife ta sai da aka raka ta.
Kwarai, saboda shafa tsawon shekaru bata fita ba. Kin ga har ta manta hanyar gida.
Kin san ko mutanen da haka suke. Sai a ɗauki irin tsawon shekaru ba tare da ko ƙofar gida mace ta leƙa ba. Amma ban sani ba wai kishi ne ko kuwa dai akwai wani dalili nasu da ya sanya suke haka maza.
To ni sai in ga kamar tsantsar biyayya ce ga matan dai. Saboda kin san an ce idan biyayya ta kai biyayya ma ba ma yanda za a yi ta fita ba tare da umarnin mijinta ba.
Wai Allah.
Amma to ke Zainab, za ki iya kasancewa irin haka?
Ina, ai ba zai yiwu ba, saboda ai idan ka kalla shi wancan irin wancan auren, aure ne wanda zaka ga iyaye ne suka haɗa shi, ba su riga suka san juna ba, kuma ba wani irin a ce wani ɗaukar dogon lokacin da za a ce musu fahimtar juna. Amma tunda iyaye ne suka haɗa, zaka ga akwai biyayya, akwai fahimtar juna. Amma dai wannan zamanin
Gaskiya wannan zamanin zai yi wahala. Sai dai wancan lokacin da suke biyayya, amma in wannan zamanin ne ai sai dai a kira shi auren dole. Saboda dai wanda kake so yana son ka.
Ba zai
Gaskiya ba zai iya riƙe ka a cikin gida kai shekara da shekaru baka fita ba.
Almost 20 years.
Amma ni sai in ga Zainab, wani lokaci har da su laifin mazajen da suke ƙoƙarin auren wadda suka tabbatar da cewa ba ta son su. Dan me ni zan zo kamar ni ina so zan yi aure domin samun farin ciki da natsuwa, amma zan je in aura wacce wadda na san cewa ba ta so na.
Madalla. Zaka auri matar da ba ta son ka.
Ai kin ga ko ai ba zai yiwu ba.
Majority kuskuren yana daga mazan. Ni dai a mahangata, kamar yadda Awal ya faɗa. So ba zai yiwu a ce na san yarinya ba ta sona, kawai ina ce sai na aure ta. To me ya riba ta?
Gaskiya.
Shi yasa ga yanan zaki gani yanzu maza dan kaɗan kaɗan ki ji an ce mace ta kashe namiji. Kuma in kika bincika kika bibiya, zaki ga auren da aka yi mata asali wannan auren ba ta son shi.
Gaskiya ne.
An tilasta ta ne. Shi yasa duk abin da kika ga addini ya hana, to akwai wani akwai yana da mahimmanci akwai dabarar yin haka.
Dabarar yin haka.
Kuma wani lokaci ma za ki ga su kansu iyaye mata suna shiga cikin wani yanayi. Don saboda in kika kwatanta mace da namiji, ita mace tana iya haƙuri da abin da ba ta so saboda ta kyautata ma iyayenta. Ma'ana tana cutuwa an mata auren, tana cutuwa amma za ta daure.
Amma za ta daure.
Za ki ga wata ma an ɗauki tsawon shekaru da yin auren, abin na nan cikin ranta yana ci mata rai ba tare da ta nuna ba ko ta bayyana.
Ba tare da ta nuna ba.
Amma za ki ga da ta samu dama ɗaya za ta bayyana cewa daman ita fa a matse take ko wani abu.
Yawa.
Saɓanin mu kamar mu maza, saɓanin mu in yau ko ke kika yi min abu zan ce kai ba ni so, kuma duk yanda ban san abu to zai yi wuya ni in anshi wannan abun in ce na yi haƙuri na anshe shi, saboda in dai abu ne wanda za a ce za a yi rayuwa da shi, za ki ga ba kowane namiji yake haƙura ya anshe shi hannu biyu ba.
A yanayin A yanayin halitta irin ta da Allah ya yi wa maza da mata, maza ba sa da irin ba za su iya juriyar zama da abin da zuciyarsu ba ta so ba.
Abin da ba sa Gaskiya.
Amma ita mace tana da wannan haƙurin na zama da namijin da ba ta so, kamar yadda kace, sai dai lokaci kaɗan za ta samu dama ko kuma ta samu kaman dama da za ta faɗa wa duniya halin da ke cikin.
Haƙurin ba.
Yanzu ai kamar abin da nake faɗa ne, ko kuma in ce labarin da nake ji mamana ta bani. Ita ma wannan aure suka yi tsawon shekaru aka yi aure, tana ta zaune lafiya da mijinta sai da ta samu 'ya'ya akalla bakwai zuwa takwas. Lokaci ɗaya Allah ya ɗauke ran mijin. Mutane suna zuwa mata gaisuwa, suna ce mata, in aka ce mata ya haƙuri, ya kika ji da rashi, nan take ga mutane ita ba wai baƙin ciki za a taya ta wai rashin mijinta ba.
Tsawon shekarun da ta shafe ba ta taɓa son shi a ranta.
Tare da wa'annan 'ya'yan da suka haifa.
Ki kalli irin wannan, wani irin kunci ne ka shafa tsawon shekaru kana zaune da namiji ba ka san shi.
Gaskiya.
Akwai abun, akwai ban tausayi.
Gaskiya bai da wani amfani kwata-kwata auren a ce wai baka so ko kuma ita macen ba ta so a yi.
Akwai tausayi.
Wasu su ma mazan suna iya haƙuri duk da ba sa so din, saboda kila suna ganin mutuncin iyayensu ko iyayen ita macen, su yi haƙuri a yi auren su zauna.
Amma Zainab, da kwai bambanci. Mu maza muna da wani abu. Sorry yan uwana maza. Gaskiya ne dole za a faɗa. Mu maza muna da wani abu. Ko in dai kamar yadda na yi magana na farko, in dai zuciyanka bata kwanta da abu ba, ko da an yi auren, ita kanta ita za ta dinga haƙuri da shi ne. Saboda zai dinga yin abubuwa wanda zai kasance zai dinga musguna mata da sauransu.
Sosai, haka ne.
So amma kuma za ki ga duk da wannan abun, saboda ita kila a gidansu ana nuna mata cewa ta bi mijinta, kuma kila ana nuna mata cewa wannan auren shine darajarta da mutuncin
Kila ba ta da wata mafita sai shi.
Yawwa.
Shi yasa da yawa suke yin haƙuri su zauna.
sai ta sanya ta yi haƙuri.
Duk irin musguna wadda mace za ta fuskanta, yawanci ki za ki ga in iyayenta da ta je ta kai ƙara, sai a ce ta yi haƙuri.
Kin san wani lokaci ma-
Duk sadda za ta je, wasu iyayen ma fa ba sa tsayawa su fahimci wani irin hali yarinyar su take ciki a gidan aure. Kawai dai abin da suke so, ta yi zaman aure. Ta yi zaman aure. Kullum sai ma mace ake zaman aure ibada, zaman aure ibada.
Wasu ba ma sa tambaya me ya haɗa ku?
Yawwa. Kawai sai a ce ta koma.
Su burinsu kawai in ta zo da matsala, ki yi haƙuri. Ba abin da ya fiye maki wannan zaman auren da kike yi. In kin dawo, me za ki zo ki zauna ki cikin gida?
Daga irin wannan ne yawanci mata suke kamuwa da cutar damuwa, da za ki ga kawai mace kina dai kallon ta tana tafiya tana surutai.
Akwai irin wannan iyayen.
Da irin wa'annan damuwa da ana ba su dama in sun je wurin iyayensu, gashi gashi abin da ya fara, dan tsaya a saurare su.
Gaskiya kuma yawanci na yadda da wannan maganar taki, wanda suke kashe mazajen nasu, in aka zo ƙarshe aka bibiya, sai kaga an ce wai cutar damuwa ce ta kama su.
To eh mana.
Ai, to ai ta wannan cutar damuwa in ta kama mutum, komi yana iya aikatawa a rayuwa, wani ma ba tare da ya sani ba. Saboda wani zaki ga ya fita hayyacin shi ma. Akwai wanda mahaukata ne da dama, wannan cutar damuwan ce take sa musu haukan.
Ai ba abin da ba ta sawa.
Ai kamar yadda na ce ne, auren dolen nan yana da illoli da dama wanda yake haifarwa. Kun gani, barazana ce ga rayuwar yarinya, ko kuma idan ta bari an aka yi auren ta kashe mijin, ka ganin barazana ce nan ma. Wasu kuma zai iya zama barazana ga auren iyayen nasu, tunda wata baban ne yake so. To duk abin da kuma yawanci yara suka yi, 'ya'ya suka yi, sai a ringa dora ma uwa laifi, saboda ana ganin cewa ta isa da su, da abin da ta ce su yi za su yi. To idan ta ce ba ta so, sai uban ya ringa ganin kamar laifin uwan ne, idan shi yake so kenan. Idan kuma uwar take so, shi kuma nan sai kaga ta zo har ma ta za ta iya raina uban, bai isa ba, abin da take so dole sai an yi. Kaga nan ma wata barazana ce ga auratayyar iyayen nasu. Sannan kuma zai iya kasancewa a zo a yi auren, ta je ta ƙi mai biyayya. Kowane namiji yana son in ya aure mace ya samu kwanciyar hankali, kuma sannan ya samu abin da yake so. To sai ta ƙi mai biyayya kwata-kwata. Da ta ƙi mai biyayya, sai auren ya mutu, kuma ta dawo cikin unguwa, a zo kuma a dasa.
Bi babu.
Abin da aka guda dai ya dawo. Kwamma ma lokacin da tana budurwai, duk da dai wasu suna cewa wai da katuwar budurwa wai kwamma karamar bazawara, amma ni ban yarda da wannan ba.
To kuma ɗaya daga cikin kuma wannan illolin, Zainab, su kansu maza ya kamata a ce ka san wa za ka aura, tana son ka, kana son ta. Ba wai ka je ka aura wacce kai ka tabbata ba ta son ka ba. Saboda in ka auri wacce ba ta son ka, to zai kasance kai fa sai dai ka dinga jin labarin Sai dai ka dinga jin labarin jin daɗin aure a abokai.
Baka nemi zaman lafiya ba.
Kin ga ko aiki kake ko kasuwa kake, ka je baka da natsuwar gudanar da wannan aikin ko wannan kasuwancin. Haka in ka dawo da pressure ka ta waje ko ta kasuwa, ka shigo gida, ba haka da wadda za ta sauke ma wannan pressure, ka ji daɗi, ka da zama namiji, ka dawo cikin hayyacinka, saboda hayaniyar aiki ko hayaniyar kasuwa ko wani abin gannan.
Wata ma in ta san kwalliya kake so, ba za ta yi ba dan ka ji haushi.
Sosai sosai, duk abin da aka san cewa yau in aka yi shi ranka zai ɓaci, to za a yi shi. Kaga kenan kai baka san wani farin cikin aure ba ko wani jin daɗi na aure da za a ce yau kana samu daga matar da ka aura. To kaga kenan wannan yana nuna cewa kai ka auri wacce kake so, ba wai wacce take son ka ba.
Gaya maka gaskiya, Awal, duk namijin da ya auri macen da ba ta san shi, Bai kamata ya kira kanshi namiji ba.
To.
Bai kamata ya kira kanshi namijin aure ba ko mai mata.
Miji.
Yawa, miji.
Kawai dai ka auri wacce kake so, amma ba wacce take son ka ba, saboda baka da farin cikin gida.
Babu.
Babu ko guda.
Ya kamata a ce iyaye su ɗan riga yin tunani mai zurfi kafin irin wannan. So su gane zamanin da da yanzu ba ɗaya ba ne ba. Yanzu zamani ya canza. Idan da can ana yin aure, namiji bai san mace ba, mace bata san namiji ba, wata ba kawai za a wanke ta ne a kai ta ɗaki, sai dai ranar da aka ɗaura auren mijin zai shigo cikin ɗakin, sannan fa za ta san waye mijinta. Bata taɓa ganin shi ba, bata san ya yake ba, bata san daga ina yake ba. So amma a wannan zamanin hakan ba zai yi ba. Already mu matan wannan zamanin mun riga mun fara soyayya, an haɗu da juna, ana ta son juna. So kwatsam a zo maka maganar da cewa wai zaka auri wani wanda baka sani ba kuma baka san shi, gaskiya akwai abin akwai wahala. Yanda Allah ya tsaro maka rayuwa ba fa haka shi ya tsaro mishi tashi ba.
Akwai ma haƙoƙin da aka ware na 'ya'ya da na iyaye.
Yawwa, to sai ka ɗan shi ma inda yake baka haƙoƙinka, kai ma ka bashi haƙoƙin shi a matsayin shi na ɗa. To wannan dai shine. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
To amin ya rabu. Kuma kin san wani abu? Ko magana ka ga mata su yawanci suna bin mazajen da ba nasu ba. Idan ka bibiya, wannan auren ne da aka yi mata ba tare da tana son mijin ba. Akwai wanda take so a waje, to zai hure mata kunni.
Zainab, matsalolin auren dole fa suna da yawa.
Ai kaman ko shirin
Cikin matsalolin auren dole ai kaɗan ne muka kawo a nan. Eh mana, suna da yawa.
Ko shirin da ya gabata ai mun tattauna irin wannan.
To Allah ya kyauta.
Allah da ya kyauta.